Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, wannan kalmomi ne insha Allah za mu dinga ƙoƙari, zan yi ƙoƙari in dinga ɗora mana domin ina ganin hakan zai taimaka mana. Kalmar Larabci ne da mu dinga yi muna sharhi. Wannan shine darasi na ɗaya. Sannan kuma insha Allah kowane darasi zan dinga sa alama number one, number two, domin ka gane cewa eh, ka sauraro wannan ko baka saurara ba. Darasin mu na yau shine kalman azbun. Zan mana bayani akan shi insha Allah. Sannan kalmar azbun ɗin akwai azbun, akwai azuba, akwai azabun, insha Allah duk za mu ji. A farko kalmar da zan ɗauka ita ce azuba ya azubu. Fi'ilul madi sai ka ce azuba ya azubu. Masdar nashi kuma me? Uzubatu. Bari ba mu misali. Aka ce azuba sharabu, ai abin shan yayi daɗi. Ma'ana azuba sharabu, asharabu shine dama abin sha ko? To wannan za ka iya yin itlaqin shi akan abubuwa da yawa. A misali in ka ci ka sha ruwa sai ka ce kai kad azuba hazal ma, wannan ruwan yayi daɗi. Bi ma'ana ai kana hulwan, yayi irin zaƙi. Dama abu hulwan abu mai daɗi ko? Ko kuma sa'igan, ka ce kad kana hadha sharabu sa'igan, wannan abin shan yana da daɗi. Mun gane? Ko abinci ma in ka ci abinci ka ce me? Azuba ta'amu, abincin yayi daɗi. Tus'al, sai a tambaye ka hal azuba ta'amu, shin abincin yayi daɗi? Ka ce na bitakid kad azuba ta'amu, lalle abincin yayi daɗi. Wannan misali na farko kenan. Sannan ana cewa azubal gina, an ce algina dama shine me? Waƙa ko? Sai ka ce azubal gina, waƙan yayi daɗi. A misali wannan duk za ka yi amfani da shi. Sannan mu ji kalma ta gaba. Kar mu manta da wannan kalmar da na faɗa da farko, azuba mudari'in shi ya azubu. Sai mu je na gaba shine azaba filul madi. Ya azibu shine mudari'in shi. Shi kuma in mudari'i ya canjo yana canza ma'anan kalmar. Bi ma'ana za ka iya cewa azabal akla, ya bar me? Ya bar ci, ya bar cin abu saboda me? Duk da cewa yana da me? Matuƙar ishirwa, yana da a dalilin rashin ishirwa in ka bar cin abu saboda kar ka ishirwa, kana buƙatar ruwa ne, bari ka ci ba wannan lokacin, sai a ce azabal akla. Sannan ma'anan shi na biyu kuma akwai azaba anhu, ai ya kau da kai daga gare shi, ai kaffa anhu. Azaba an sadiqihi, ya ɗauke kai daga abokin shi, ya je na mashi magana, shine bi ma'ana kaffa anhu kenan, shine azaba anhu. Mudari'in shi fa ya azibu anhu. Limaza anta ta'azibu anni ya sadiqi? Limaza, me yasa kake ɗauke kai a gare ni? In ka kalli shi kai tambaye ka, a ta'azibu anni ya sadiqi, shin kana ɗauke kai a gare ni? Duk wannan misalan zaka iya amfani da su. Sai ma'ananta na uku akwai azabahu ani shay'i, ya hana shi wani abu. Bi ma'ana azabahu ani zahabi ila madrasati, ya hana shi zuwa makaranta. Azabahu anil la'ib ma'a asdiqaihi, ya hana shi wasa da abokanan shi. Alaysa kazalik? Azabahu anil qira'ati, ya hana shi karatu. Duk wannan shine ma'anar azabahu an kaza. Mudari'in shi kar ku manta ya azibu, azaba ya azibu, bi ma'ana mana'ahu, ya hana shi, kaffahu, ya hana shi. Duk wannan ma'ana ne mai ma'ana guda ɗaya. Kaffahu anil la'ibi, kaffahu anil qira'ati, ya hana shi karatu. Don haka zaka ce azabahu anil qira'ati. Sannan akwai kalmar da shadda a ce azaba, mun sani an yi tashdid, ya kai mubalaga wajen hana shi ko kuma azabtarwa. Azabahu ta'aziban shadidan, ya azabtar da shi azabtarwa mai muni. Mun gane azabahu. Sannan za ka iya cewa me? Azabahum wa dayyaka alaihim, ya azabtar da su, wa dayyaka alaihim, kuma ya kuntata musu. Wa me? Wa haramahum min arzaqihim. Sannan zaka iya cewa azabahu an shay'i, da shadda in kenan. Azabahu an shay'i, ya kai mubalaga wajen hana shi. Azabahu anil qira'ati, ya hana shi karatu, mana'ahu kenan. Azabahu an kaza. Duk wannan in an kawo tashdid din wannan ana nufin mubalaga ne ko kuma litakrir. Sannan akwai ma'ananta na gaba shine azbun. Azbun sai ka sa sukun akan me? Zalun din, sai zama me? Azbun ism kenan. Shine ya ce ma'un baridun azbun, ruwa mai sanyi kuma mai daɗi. Bi ma'ana ai ma'un baridun tayyibun, ruwa mai daɗi, mai sanyi mai daɗi, shine azbun. Sannan tayyibun shi ma abu mai daɗi ne, kuma sa'igun shi ma abu mai daɗi ne, bisinun sa'igun, zulalun shi ma mai daɗi. Wannan duk ana kiransu mufradat, za su taimake ka wajen fahimtar Larabci.
Zulalun. Sannan akwai kalman zaka iya cewa hadisun azbun, magana mai daɗi. Hadisun azbun, magana mai daɗi, zance mai daɗi. Za ka iya cewa kuma sautin azbun, kuma sauti mai daɗi. Duk wannan ana amfani da shi a Larabci. Kada mu manta muna magana akan wannan kenan. Sannan akwai azabun. Mun san azabun ko? Azabun shadid, azaba mai tsanani ko? Shine aka ce qasa shaqa wal azaba. Qasa shaqa'a wal azaba, ya ɗanɗani wahala. Ashaqa shine me? Wahala, shan wahala. Ashaqa'u shan me? Wahala ko wahala dai da muka sani. Wal azab kuma azaba kuma me? Shine azabtuwa ko da wani abu. Shine ƙasa, ya ɗanɗani. Ƙasal azaba wal ƙasal shaqa'a wal azaba. Wannan kenan. Sannan kalma ta gaba shine ta'arrada lil azabi, ya fuskanci azaba ala yadi dugatin, a hannun mugayen sarakuna. Ai ɗagiyatun shine mufrad nashi, at-tugat jam'in shi. Ala yadi dugatin, ya fuskanci azaba ala yadi dugatin utatin, ya fuskanci azaba a hannun sarki wanda yake mugu ko sarkin da yake mugu shine muka ce me? Tugat jam'in ɗagiyatun ne. Naka ta'arrada lil azab, ya fuskanci me? Azaba ala yadi dugatin, a hannun wani mugayen sarakuna. Sarkin ba guda ɗaya ba ne kenan ko? Wannan shine kalmar da muke amfani da ita. Insha Allah a karatunmu na gaba kuma za mu ji wata kalma daban. Assalamu alaikum, Allah ya taimake mu, sai mun sake haɗuwa.